Amfana da wato abin da ka iya cin karo da mu na daga azumi. To amma ahkamus sawm, tunda a wancan muna karanta littafin ahkamus sala, kuma dangane da hukunce-hukuncen azumi ya kawo su a takaicen gaske ƙwarai, don kawai babi biyu daga a dunkule abubuwan sosan gaske. Ya kawo sau kuma ya kawo azumin matafiyi, wanda duka ba su fi, in abu mutum tantance su ne, duka ba su fi shafi 4 ba, ko ma kusan in ce shafi 3. So ba zai wadatar da mu ba, kamar shi yasa za mu tsallaka Muntakhabul Ahkam, shi sai zama mun yi karatun azumi ɗin a cikinsa insha Allah. Ya ce ahkamus sawm min al-a'mal al-wajiba wal baramij as-sanawiyya allati tasahimu fi bina'i dhati al-insan al-muslim as-siyam. Yace daga cikin ayyuka wajibabbu da tsare-tsare na shekara wanda suke taimakawa wajen gina wato ɗan adam musulmi, a daga cikinsu akwai asiyam, wato azumi. To me ake nufi da azumi? Me ake nufi da azumi? Ya ce abinda ake nufi da azumi, wasiyamu huwa al-imsaku an ba'd al-umur allati sayati sharhuha imtithalan li amri Allah ta'ala min tulu'i al-fajr ila al-ghurub shar'i. Abinda ake nufi da azumi wato shine kamewa gabarin wasu al'amura waɗanda za a zo a yi bayanin su a nan gaba, allati sayati sharhuha, wanda za a yi sharhin su, imtithalan, wannan kamewan kuma da za a yi wato imtithalan li amrillahi ta'ala, domin wato amsa ko misalta bin umarnin Allah ta'ala. Kuma za a kame ne min tulu'il fajri, tun daga ketowa alfijir, ila al-ghurubi shar'i, zuwa faduwar rana ta shari'a, ba gama gari ba, ba amfani da kiran sallah ba, faduwar rana ta shari'a kamar yadda wato shari'a ta tsara. Niyyatu sawm, wato wannan za a yi magana ne akan to yaya ake yin niyyan azumi, wanda shine matakin farko. Innamal a'mal bin niyyat, wato idan da mutum zai zama ya ɗau azumi ba niyya, azumin bai ba. To wannan mas'alar tana cewa as-siyamu min al-ibadati fayajibu al-ityanu bihi imtithalan li amri Allah ta'ala, wa hadhihi hiya niyyatu as-siyam, wa la yajibu at-talaffuz bin niyya, bal yakfi fiha al-'azmu ala tarki ma yubtilu as-sawmi طوال اليوم من طلوع الفجر إلى الغروب امتثالا لأمر الله تعالى. Yace shi azumi yana daga cikin ibadoji. To tunda ku ibada ne, wajibi ne a niyya, wajibi ne a zo da shi gwargwadon wato yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarta. To wannan ita ake cewa niyya, niyyatu siyam. Ita wannan niyyar, wala yajibu talaffuz bin niyya, ba dole sai ka ce nawaitu kaza da kaza da kaza ba, a'a, bal bari dai yakfi fiha al'azmu, ka yunkuri ka azamtu cewa lallai gobe zan tashi da azumi, qurbatan ilallah, niyyan qurba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka azamtu ga me? Tarki ma yubtil sawm, wato barin dukkan abin da yake bata azumi, tun daga ci, sha, wane wane wane, zuwa yau, tsawon wannan ranar, min tulu'il fajri ila al-ghurubi, tun daga keto alfajir zuwa faduwar rana. Kuma ka yi wannan ne don wato bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. In dai kai wannan azumar daga lokacin da aka ga wata, kai azamar cewa lallai gobe za ka tashi da azumi, ma'ana ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, ba za ka yi dukkan abin da yake bata azumi ba, tun daga ketowa alfijir zuwa faduwar rana, wannan ya ishe ka a matsayin niyya.
Amma da kawai zama normal, ba ruwanka, duk ba kai wannan ba, kawai wataƙila ya gari ma ya waye, ko ba kai masu ba, ko wani abu, ko a duk ba wannan, kawai dai kaga ana sahur, to ni ma bari in yi. An lura? To lallai wannan ita tana isarwa ga niyya. Matsala ta gaba ta ce yajuzu lis-sa'imi an yanwiya kulli lailatin min shahr Ramadan siyamul yawmi tali, wal afdal an yanwiya aidan fil lailati al-ula siyamu shahr bi tamamihi. Ya halasta, in an ce ya halasta kenan ba haramun ba ne, mutum zai iya yi. Ya halasta ga mai azumi kullum ya niyya an yanwiya kulli lailatin min shahr Ramadan, kowane dare ya yi niyyar siyamul yawmi tali, ya yi niyyar azumin gobe. Yanzu yau da aka ga wata, kawai sai kai niyyar gobe za ka tashi da azumi qurbatan ilallah. In ka kai shan ruwa da daddare, ka sake niyyar gobe, haka haka haka. To ya halasta mai azumi ya wannan, ya halasta. Wal afdal, amma wanne aka fi so, wanne ne ya fi falala, wanda ya fi, an yanwiya aidan fil lailatul ula, a daren farko da aka ce an ga wata, to mai azumi ya niyya siyamu shahar bi tamami, ya fi masa sauƙi. Ya niyyar wato zai azumin watan gabaki ɗaya, imma 29, imma 30. To wannan afdal, haka aka fi so, ya fi. Matsala ta gaba take cewa al-musafiru alladhi aada ila watnihi aw al-muhall alladhi nawa al-iqamatu fihi qabla az-zawali wa lam yatanawal al-muftir ba'da, wa lam yatanawal al-muftir yawwa, ba'da yujaddidu niyya wa yasihhu minhu as-sawm. Matafiyin da ya dawo garinsu ko kuma ya je garin da zai zauna a garin fiye da kwana 10, kuma zawali bai ba, zawali bai ba, kuma bai ci komi ba, ka gane? Bai ci komi ba, to shi kenan, wato zai zama bayan ya jaddada niyya, ya jaddada niyyarsa ta azumi tun da yanzu ya yi tafiya ko azumi ya yanke, to bayan ya jaddada niyyar azumi, shi kenan wannan zai iya ci gaba da azumin wannan ranar kuma ya same shi. Wa yasihhu minhu sawm, kuma azumin ya inganta. Ma'ana yanzu ana cikin Ramadan, kai tafiya kwana 3, to ana tashi da safe sai ka kamo hanya, sai ka dawo gida, zawali bai ba. Sannan a hanyar nan baka ci komai, ai halas za ka iya ci saboda kai matafiyi ne. To amma sai zan baka ci komai ba, kuma gashi ka dawo zawali bai ba, sai ka jaddada niyya kawai ka ɗore da azumin ka, to wannan azumin yayi. Ko kuma ba gida ka dawo ba, ka ƙara gaba, ka tafi wani garin, amma a wannan garin za ka zauna a garin fiye da kwana 10, ma'ana kaga za ka cika azumi kenan, za ka cika sallah, to shi kenan wannan azumin ya inganta. Amma da ka dawo bayan zawali fa, shi kenan babu azumi. Da ka dawo bayan zawali shi kenan sai dai kame baki kuma, amma dai sai an rama azumin wannan rana ɗin. Matsala ta gaba tana cewa almaridu idha shafa min mardihi qabla zawal wa lam yatanawal al-muftir ba'd, fal ahwatu istihbaban lahu an yasuma thumma yaqdihi lahiqan. To, wannan matsala tana cewa mara lafiyan da ya samu lafiya, rashin lafiya ta hana shi azumi, amma kuma sai ya samu sauƙi ya warke kafin zawali, kuma bai ci komi ba. To fal ahwatu istihbaban, Imamu Khamenei kenan, Wato ihtiyadi istihbabi gare shi ya yi azumin wannan ranar, sannan kuma ya rama shi ha'ilo daga baya. An gane? To a nan sun saba da Imamu Khomeini. Shi abin da Imamu Khomeini ya ce kawai ya jaddada niyya ya wannan azumin, ba zai rama shi ba. Kun gane bambanci? Amma shi Sayyid Qa'id, ihtiyadi istihbabi ya yi azumin wannan ranar kuma ya rama shi, matuƙar ya warke kafin zawali, sannan kuma bai ci komi ba, to kawai ya jaddada niyya ya ɗora. A wajen Imamu Khomeini, in yi wannan shi kenan ya samu wannan azumin wannan ranar, ba zai rama ba. Amma a wajen Sayyid Qa'id, ihtiyadi istihbabi, kaga ba wujubi bane kenan, wato sai zamto cewa bayan ya rama to kuma zai yi ya bayan ya yi azumin to zai rama shi bayan sallah. Matsala ta gaba tana cewa idza fatatin niyya li udhrin ghairi safar wal marad kan nisyani wal ghafla wa nahwihima, fatadhakkara qabla az-zawal wa qabla tanawul al-muftar, fal ahwat wujuban lahu tajdid an-niyya was-sawmi thumma al-qada. Idan niyya ta kuɓuce wa mutum amma da uzuri, da uzurin bai yi niyya ba, gashi yanzu gari ya waye, bai yi niyyan azumi ba aslan saboda wani uzuri, amma uzurin nan kada ya zama tafiya, kada ya zama rashin lafiya. In tafiya ce dama azumi bai hau kan shi ba. In rashin lafiya ce shi ma haka, duk dai zancen ramuwa ne ko? To ban da su, kamar ya manta bai yi niyya ba kwata-kwata, ko kuma ya gafala, ya sakaci kenan, ya gafala dai ya manta wani hawa da muka, to fa tazakkara qabla zuwa, sai ya tuna kai azumin nan da na ɗauka fa ban ƙudurci niyya ba. Ai kun san dai niyya ƙuduri ce ko? Ba dole talaffuzi, to bai ƙudurta din ba ma. Fa tazakkara qabla zawal, sai ya tuna kafin zawali, kuma wa qabla tanawul muftar. Anan yana nuna kenan ba kamar ma ya manta da zai yi azumi ko ba azumin ya ɗauka bai niyya ba, a ya manta da azumin kwata-kwata, sai ya tuna kafin zawali, sannan bai ci komi ba. To fal ahwatu wujuban, ihtiyadi wujubi anan, lahu tajdidun niyya, zai jaddada niyyan nan, wa ya azumi, ya ci gaba da azumi tunda zawali ne ba. Thumma alqada, sannan kuma ya rama a fatawar Sayyid Qa'id. Still a nan Imamu Khomeini shi kuma irin dai wancan ne. Imamu Khomeini ya ce kawai ya yi niyya ya azumi, amma ba wajibi ba ne ya rama. Shi a nan kaga Sayyid Qa'id fatawan ma istibabi wujubi ne ma, dole ne sai ya rama, wanda ma wancan istibabi ne, amma wannan dole dole, yawwa, saboda mantuwa ko gafla, to ya yi azumin sannan kuma ya rama, wajibi ne ya rama. Amma shi sai a shi kuma Imam Khomeini ya ce ba bai wajaba ba, in ya rama ba da, amma ba wajibi bane akan shi ya rama. An gane? Ba wajibi bane ya rama. An makara matsala da ya ce launawa qat'a sawm batala sawmi wa yajibu alaihi alqada, wa amma law taraddada fil istimrari ala al-sawmi fal ahwat wujuban itmam as-sawmi thumma qada'uhu. Da mutum zai niyyar yanke azumin shi, gaskiya azumin nan kawai bari ajiye shi, gaskiya kawai na yi niyyar bari in ajiye azumin nan, baɓala sau, daga nan azumin ya ɓaci. Ya niyyar Yanke azumi, to azumin ya ɓaci, kuma wa yajibu alaihi alqada, wajibi ne ya rama wannan azumi. An gane? Wajibi ne ya rama wannan azumi, azumin ya ɓaci. Wa amma law taraddada fil istimrari, amma in yana taraddudi, kai, azumin nan ko in ci gaba ko in ajiye, kaga taraddudi yake ko in ci gaba ko in ajiye, to fal ahwatu wujuban, a wajen Sayyid Qa'id ihtiyadi na wajibi itmamu sawm, kada ya ajiye ne, ya cika azumin, thumma qada'uhu, kuma ya rama shi bayan sallah. Wa ya ce taraddudi? An gane? Amma shi Imam Khomeini shi kuma al-aqwa butlan sawm, azumin wannan dai ya ɓaci, ya ɓaci. An gane? Ko da ya cika shi ba azumi yake ba, al'imsaku ne. Ya ce wa alaihi al'imsaku ta'adduban, an ba shi punishment ne, kada ya ci komi. Azumin da ya ɓaci, amma kada ya ci komi har magariba, bayan sallah ya rama. An gane? Shi kuwa kaga shi Sayyid Qa'id lalle kawai daman wajibi ne ya rama, ya cika azumin sannan ya rama shi. Ma'ana shi a wajen Imamu Khomeini ke a Sayyid Qa'id, kamar in ya cika ɗin, wala Allah zai zama azumi ne kamar irin wancan, ya cika kuma zai rama. Amma shi a wajen Imamu Khomeini azumin ɓatacce ne kawai, wannan ladabtarwa ne aka ce ya cika azumin kenan, imsaki kawai zai insha Allah. Za mu tsaya a nan insha Allah, za mu tashi matsala ta gaba ta abin da ya shafi muftir insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد.